Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Abin ya girgiza ta, cike da jin haushin ‘yarta ta ce, to ni kuma in dai har na yi bincike na gane yana da hali na gari, ko kina so ko baki so sai an yi, tunda so kike. Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. Tunda so kike ki jiƙa ‘yar taki ki sha. Rushewa da kuka Hajiya Rabi ta yi duk yadda za ta fasalta damuwar da take ciki ya faskara. Kuka dai ta yi sa iyayenta, ta kuma rasa ta yadda za ta ɓillo wa abin. Wa za ta faɗa wa ya yarda da ita? Wani irin kallo mutanen duniya za su yi mata daga mace mai matuƙar karamci da mutunci ta koma mace mara mutunci a idon duniya? Ganin haka yasa ta tashi ta ɗauro alwala tana faɗa wa Allah dukkanin abubuwan da suka dame ta. Sannan Allah ya wargaza auren kada ma a yi sa balle har allura ta tono garma. Alhaji Mawashi yana fita, securities ɗinsa suka biyo sa. Nan da nan sai ga su a babbar masarauta, duk da da nisa sosai amma su kansu motocin tamkar jirgi suke saboda gudu, har wani ɗagawa suke akan titi. Nan da nan sai gashi a babbar masarauta. Kasancewar babban mutum kuma kowa ya san shi, nan da nan kuwa aka yi masa iso har gaban sarki. A lokacin yana tare da Fulani mahaifiyar Yarima. Bayan sun gaisa ta fita, sai kuwa Alhaji Mawashi ya ce, ina gaisuwa babban sarki, da fatan na same ka lafiya, ina tafe ne da wata 'yar damuwata. To kasancewar kai babban mutum ne kuma mai tausayi ya sa na zo gare ka. Ka taimaka wa rayuwar 'yata ta auri ɗanka Galadima. Sosai sarki ya waro ido har abin ya so ya ba wa Alhaji Mawashi mamaki, domin a ganinsa ai ya fi ƙarfin neman alfarma, amma kuma tun da ya nemi alfarma ai sai a yi masa. Sarki ya ce, Alhaji Mawashi ban ƙi ta taka ba, domin mu dama haka muka gada 'yan sarauta, a kawo mana mata har gida. Ba mu ke nema mu ce muna so ba, amma duk da haka sai yaro ya aminta tukun, domin kwanan nan ya yi aure da 'yar uwarsa. Daman kuma wannan ko yana so ko baya so dolensa sai ya auri 'yar uwarsa. To amma ina son ka bani ko da kwana 2 ne za mu tattauna da shi. Kaga sai ya zo har gida ya ganta, idan sun aminta ai shi kenan. Duk da bai ji daɗin maganarsa ba, ya ji daɗin abin da ya faɗa na tabbatar masa in dai sun aminta za a yi auren. Dama kuma burinsa dai ya faranta wa tilan 'yarsa Amra. Sai da suka ɗan taɓa hirar duniya da yaushe rabo, sannan Alhaji Mawashi ya fito zuwa gidansa. Securities ɗinsa suka goya masa baya game da saurin buɗe masa gidan baya ya shige. A bakin gadonsa ta same sa, ya yi wani iri da shi abinka da farar fata. Fatar fuskarsa ta koma jawur tamkar ɗanyen nama, idanunsa sun yi jawur tamkar roshin wutar garwashi, sai haɗa wata muguwar zufa yake bayan AC ɗin da ke aiki a ɗaki. Sosai ta ji shakkar ƙarasawa ɗakin, domin tun da take bata taɓa ganinsa a cikin irin wannan mummunan yanayin ba. Daurewa ta yi ta ƙarasa, sai dai wata zuciyar tana gargaɗinta da cewar kada ki ƙarasa Hafsa, anya kuwa yau Galadima cikin hayyacinsa yake? Jikinta yana karkarwa tamkar wacce sanyi ya kaɗa, haka take takawa har ta ƙarasa bakin gadon. Ta sunkuyar da kanta ƙasa domin daga shi sai boxers da singlet. Kunya duk ta ishe ta, ta fara masa magana, sai dai sam bata ga alamun ma zai amsa mata ba, har sai da ta yi azarɓaɓin taɓa shi a hankali, jikinta sai kyarma yake, hatta haƙoranta har haɗewa suke. Firgici ya yi ya riƙe hannunta, sai ta koma masa tamkar Rabi'atu, ya fara mata magana cike da kwaɗaituwa da sha'awar son kasancewa da ita. Ya fara sambatu, Adawiya dan Allah ki yafe min duk abin da na yi miki. Wallahi ina son ki da ƙaunar ki. Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba. Kowace mace kallonta nake tamkar namiji. Sosai ta zabura za ta miƙe domin ta girgiza da jin irin kalaman da bakinsa yake faɗa. Ga wani irin malolan kishi da ya tokare mata wuyanta. Nan da nan ta hau kuka tana jawo autar mamma Allah ya isa da ta barta ta shigo turakar mijin nata. Gashi nan ta shigo yana faɗa mata wasu kalamai masu ruwan darma waɗanda ba su isa su goge a zuciyarta ba, ko da kuwa bakin da ya furta su ya goge su da daddaɗan kalamai. Sam kallon Adawiya yake mata har ya fara zaucewa ya manta da wacce yake tare da ita, har mai afkuwa ta afku. Dama gashi yana mata kallon Adawiya masoyiyarsa. A wannan dare ne Hafsat ta zama cikakkiyar matar aure tamkar yadda kowace mace mai lasisi take zaune a gidanta na sunna. Wani irin kukan takaici take, ga kuma wata irin azaba da take ji, ta kasa bambance wani irin kuka za ta yi, na baƙin cikin kalamansa na ɗazu ko na wannan cin mutuncin da ya yi mata. Duk ta yadda za ta fasalta wace ce wannan muguwa Adawiya da ta juya wa mijinta ƙwaƙwalwa ta kasa. Da za ta ga wannan shaiɗaniyar Adawiya da babu shakka sai an yi kare jini biri jini. Bayan mun dawo gida kai tsaye ɓangare na na koma, ga tunanin halin da mijina yake ciki.
Domin har yanzu bai farfaɗo ba, ga kuma rasuwar Nana. Ni da kaina jikina duk ciwo yake, haka saitin zuciyata tamkar an ajiye min wani ƙaton malulu. Banda ma Amina tausar zuciyata da ban san halin da zan shiga ba. Bayan an kai Nana, ina kwance kan cinyar Ami sai ga Hajiyar Siya Ahmad ta shigo. Gabana yana dukan uku uku. Na ɗago da kaina wanda yake masifar sara min. Na buɗe bakina da niyyar yi mata sanda zuwa. Ko kafin in yi magana ta yi carab ta ce, "To ɗiyar mayu, kin zo kin cika mana gida babu ciki balle haihuwa, shi yasa kike son cinye min jikoki ko? To wallahi bari Ahmad ya farfaɗo, ko kina so ko ba ki so sai kin bar gidan nan, domin kaf zuri'ar gidanmu babu maye." Ammi ta tashi tsaye cike da mamaki ta ce, "Yanzu dan Allah baki ji kunyar kalamanki ba? Kun kasa yarda da kaddara akan abin da ya faru sai ka ce ba musulmai ba? Alhali kun san Allah shi kaɗai yake da alhakin ɗaukar ran kowa, kuma ɗanki yana gadon asibiti baki ji tausayin halin da yake ciki ba har kike faɗar duk abin da ya zo bakinki? To wallahi ki jira ranar da za ta zo Allah ya tambaye ki dalilinki na faɗar hakan." Mama uwar gida da ke wajen ta kwaɓe fuska sannan ta ce, "Yo ai wannan duk borin kunya ne, an kashe yarinya har lahira kuma a dinga wani batu. Yo ai dama ba tun yau aka fara ba, daman Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya. Gashi yau kun yi maitar taku inda ba za a bar ku ba." Umma ta yi saurin tashi tsaye ita ma daga zaunen da take ta ce, "Wai wannan wani irin hali ne domin Allah? Kun sanya yarinya a gaba kuna zagi kuna ce mata mayya. Ke mama uwar gida har da ke ake faɗar wannan batu? To in har Adawiya mayya ce, ai ƴaƴanki ma duk mayu ne, tunda duk wanda ya ganta ya san ƴar gidan malam ce. Saboda haka kika ƙara cewa tak a wannan batun, wallahi sai na shaida wa malam cin mutuncin ƴarsa da kika yi." Hajiyan Ahmad ta ce, "Ke dan Allah sauran mayu har kina da bakin magana? Tunda an gama da ke an ba da kurwarki, ai dole ki yi magana tunda ke a yanzu gawa ta face." Nan da nan waje ya hargitse, can sai ga Balaraba da muƙarrabanta sun iso, sai zage-zage suke suna rashin mutunci. Balaraba kuwa ta zama tamkar mahaukaciya domin ganin yadda aka gyara min sashina, sai ta ji dama ba ta yi abin da ta yi ɗin sashina ya ƙone ba, domin har ya tattaka da haɗuwa. Kujeru na saiti biyu danƙara danƙara masu kalar orange da fari, labulayen ma duk farare ne waɗanda suka sha ado na kece raini. Ga kafceciyar tibin bango, ga danƙareren stand freezer wanda ya gaji da haɗuwa fari sol da shi. Komi dai na falon ya tsaru sosai. Ni ma abin da ya sa ban lura da komi ba saboda tashin hankalin da nake ciki ne. Ni da na lura ma sai na ga har na fi Balaraba shiga tashin hankali, domin ni ko magana bana iya. Ita kuwa sai haƙilo take tana masifa, domin wata masifar ma dama ta baka in har da gaske kana cikin wani yanayi, maganar ma wahala take maka. Ɗaki Ami ta tura ni, ita ma ta shiga ɗakin sannan ta sanya makulli. Ɗakin ma ya sanya min kayan ɗaki masu matuƙar kyau da ƙawa, farare tas tas gwanin ban sha'awa, masu adon golden da ash ɗin labulaye masu kyau. Sai kuka nake akan cinyar Ami, ita kuwa haƙuri take bani tana tofa min ayoyin Alƙur'ani da kuma tofa min duk addu'ar da ta zo bakinta. Nan da nan sai wani wahalallen bacci yayi awon gaba da ni. A cikin baccin ne na dinga mafarki da mutumin da muka haɗu ɗazu yana ta bi na, ni kuma ina guduwa. Ga wasu yara kyawawa sai bina suke, ni kuma ina gudu. Bayan ya yi wanka ya sha adonsa tamkar babu abin da ya damu zuciyarsa, sai walwali yake yana sheƙi. Ya fito asalin angonsa, a gaggauce ya shirya ya wuce zuwa wajen Amira don tunowa da ta'asar da ya aikata. Ya san yanzu tana cikin wani hali, duk da shi kunyar ma zuwa yake, sai dai dole ne ya sanya wa idonsa kwalli ya je, saboda shi mutum ne mai matuƙar tausayi, musamman mace da ƙananan yara. Kamshi yake busawa mai masifar tafiya da zuciya. Ya shiga ɗakin nata cike da rangaji wanda ya zamar masa tamkar jiki, kuma hakan sai yake ƙara masa kyau da kuma kwarjini. A takure ya same ta kan gado tana lulluɓe da blanket mai kulliya mai masifar santsi da kyau. Ya daɗe tsaye kanta, tausayinta ya tsarga masa, gashi babu abin da ya ƙi jini irin kukan mace. Jin kukan nata yake har ransa, ko da baya son ta bai kamata ya zo mata a yadda ya zo mata ba. Ya ƙarasa bakin gadon sai dai bai zauna ba, ya zube hannayensa a cikin aljihu farar jallabiyarsa mai matuƙar kyau da sheƙi irin ta asalin Larabawa, mai irin kaurin nan da gajeren hannu mai kyau. Ya buɗe bakinsa mai tsada ya ce, "Na san bai kamata in aikata abin da na aikata ɗin ba, amma ki yi haƙuri akan abin da na yi miki, kuma insha Allah ba zan ƙara taɓa ko da jikinki ba." Maganganunsa sun zo mata da ɗan ƙwarin gwiwa, sai ta ji ta ƙara son sa da ƙaunarsa. Cike da kulawa ya shiga ban ɗaki ya haɗa mata ruwa mai ɗan zafi a jacuzzi, sannan ya dawo ya kalle ta ya ce, "Ki daure ki shiga ban ɗaki, ga ruwa can na haɗa miki." Ganin irin tafiyar da take yasa ya ɗauke ta ya sanya ta cikin ruwan. Daurewa take har ta gama shiga.
Yana ganin za ta fara wanka ya fito da sauri, ita kuwa ta rintse idonta tana kukan azabar da take ji. Ga wani irin bala'in zazzaɓi da ya rufe ta. Ta saki kukan baƙin ciki. Da iya abin da ya yi mata ne ba za ta damu ba, tunda ta san Allah ne ya halasta masa. To amma sunan macen da yake ambata ne ya ƙona zuciyarta. Tabbas ko wace ce wannan Rabi'atun sai ta nemo ta. Yana fitowa kai tsaye wuce cikin wani ɓangare a gidan. Shi ma dai ɓangaren sa ne, saboda haka ba shi da shamaki a wannan sashen baki ɗaya. Falon hotunan Rabi'atu ne, wasu tana barci, wasu kuma tana zaune tana cin abinci. Ga fuskar Ahmad ɓaro-ɓaro a jikin hoton. Takaici ya ishe sa ya ƙarasa jikin hoton ya dinga yaga hotunan Ahmad yana tattakawa. Wasu zafafan hawaye suna yanko masa, shi kaɗai ya san irin azabar da yake ji a cikin zuciyarsa. Yana masifar kishinta, baya son kowa ya raɓe ta da sunan soyayya idan ba shi ba. Yana tsananin son ta. Kai tsaye ya wuce firij ɗinsa da yake ajiye kayan shaye-shayensa ciki, sai ya ji an riƙe masa hannu gam, alamar wani ne tsaye a kansa. Sosai yake kallon Fulani mahaifiyar Galadima, ganin irin tashin hankalin da ta shiga daga jin zancen za a haɗa aure tsakanin ɗanta Galadima da 'yar gidan Alhaji Mawashi, 'yar aminiyarta Hajiya Rabi. Mai martaba ya ce, "Amma sai na ga kin shiga wani hali. Ko ba ki son auren?" Bakinta yana karkarwa ta ce, "Kada a yi auren nan, akwai matsala babba." Ta faɗi hakan a ɗan tsorace. Mai martaba ya tsare ta da idonsa tamkar mikiya, yana hango abubuwa da yawa a cikinsu. Suka sheke da dariyar mugunta yadda ka san babu abin da ya damu Hajiya, sai fara'arta take tamkar gonar auduga. Fashewa ne da wani wahalallen kuka jin abin da kunnuwana suka jiye min, na fasa wata ƙara a haukace na tashi na koma ɗakina. Na dinga kallon ɗakin ina kuka, ina tuna irin rayuwar da muka yi ni da abin so na ya Ahmad, amma yau shine ya sake ni saki ma na wulaƙanci a waya. Sai na fashe da matsanancin kuka, na haɗa kayana tsaf a manyan trolley guda biyu. Na zo na wuce ta, tana zaune a falo tana waya. Ta ɗora ƙafarta ɗaya a kan stool tana ɗan jan dogon gashinta wanda ya sauka har gadon bayanta. Bata ma san na wuce ba. Kuka nake ina jan majina har na fito cikin harabar gidan kamar haɗin baki sai ga Hajiya da Balaraba sun fito. Sosai suke kallo na. Balaraba ta ƙaraso da sauri inda nake, ta ɗan tsaya tana riƙe da bayanta da hannu ɗaya, sannan ta ɗan nuna ni da yatsanta ta ce, "Kin ga yadda wasan ya kaya ko? Dama ina yawan faɗa miki ki daina shiga harkata, amma kika yi kunnen uwar shegu. Yanzu ai kin ga kin rasa aurenki, wanda ni kuma yanzu ne zan naɗe ƙafafuwana in zauna da kyau, sannan babu wata mayar da za ta damar min rayuwa. ‘Yata kuwa da kika cinye sai na rama dukkanin abin da kika yi min, domin ko da kin bar gidan nan ba zan taɓa barin ki ki farin ciki ba." Na kalle ta irin kallon ƙasa na hawaye wasu na bin wasu. Yau ne na tabbatar Balaraba ba ta son ta. Barin inuwarta ma wata rahama ce a gare ta. Hajiya kuwa cewa ta Allah ya raka taki gona. Yo ai ni murna na yi da Allah ya raba ni da mayya mai lashe min jikoki. Ban tsaya ƙara jin abin da take faɗa ba, na fice da saurin gaske ina jan numfashi. Malam ya ce, ba na son ki damu kan wannan sakin da Ahmad ya yi miki. Wataƙila wata hanya ce ta samun falala ta buɗe miki. Ki manta da komai, Allah zai yi miki maganinsa, kuma da sannu gaskiya za ta yi halinta. Na ɗauki nasihar malam sosai kuma na sanya wa raina cire Ahmad daga zuciyata ko zan samu salamar rayuwa. Amme ma ta yi baƙin ciki sosai, sai dai tana ɓoyewa ne saboda kada na damu. Hakan kuma sai ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai, na sanya wa zuciyata salama na kuma karɓi ƙaddarata. Yanzu abu ɗaya ne a gabana, bibiyar Galadima. Domin na gano ɗaurin kazar kukun da ya yi min, tun da har ya ce ina da ɗa da shi, duk da ni ɗin ina kokwanton hakan a cikin raina. After idda sosai na yi wani irin kyau, baƙar fata ta yi wani irin glowing mai sheƙi, sai sheƙi take tana shining. Tun da na yi idda, in dai na fita sai na dawo da bazawari. Ni kuma hakan sam baya gabana a yanzu, musamman da na ga ina da ƙananan shekaru, wataƙila kuma har yanzu ban san halayen maza. Shi isa nake faɗawa cikin taskon rayuwa. Sanin ilimin zama da mazan ma wani abu ne. Shi yasa na kwantar da hankalina na nutsu domin in tantance masu sona a cikinsu. Cikin ikon Allah na haɗu da wani Mubarak, saurayi ne ba shi da mata, sannan yana da kyansa da addini daidai gwargwado. Ban fara tsayawa da shi ba har sai da malam ya san shi waye da kuma asalinsa. Muka fara gudanar da soyayyar mai tsafta, sai dai na sanya wa zuciyata gujewa soyayya mai zurfi kamar wacce na yi wa ya Ahmad daga baya ya wulaƙanta ni. Ranar ina zaune ina girki a kicin, da yake tun da na dawo gida ni nake girki, ko Amma ce da girki ko ba ita ce ba, ni nake yi, saboda duk ranar da 'yan matan gidan suka yi girki ba a wani iya ci, musamman ma mazan gidan sun fi so da sha'awa.
Girki na. Shi yasa ni ma na ba da ƙaimi da himma wajen ƙoƙarin na yi girkin da kowa zai iya ci. Ina kicin ɗin sai ga mama uwar gida ita da ‘yarta Hafsa. Ban ce musu ƙala ba, kurfotin da nake girkin da shi Hafsa ta kalla ta ce, "Ke, ki sauke girkin nan ko bai yi ba saboda baƙo zan yi." Na ce, "Haba Hafsa, ta ya zan sauke girki bai yi ba? Ki yi haƙuri in gama mana." Wata uwar ashar ta mulmulo sannan ta ce, "Jar uba, mama kina jin ta ko? Hafsa ma take kira na babu anti. Na bata kusan shekara 10 amma babu wata darajtawa saboda ta yi auren ɗanɗane na shekara 2 shine take ganin kanta ɗaya da kowa ko?" Mama ta ce, "Yo, bar ta kawai, za ta ci ubanta ne tunda waccan shashashar uwar tata ta ɗaure mata gaba. Kowa ya daina girki sai ita saboda a yi mana 'yan barbaɗe-barbaɗe irin na shuwa ko kuma a sanya mana ƙwayar maita. To wallahi baki isa ba, ga Ahmad nan kin birkita masa ƙwaƙwalwa, yaro har ɗan ƙaramin hauka yake a kanki saboda ya sake ki. Ba don uwarsa tsayayya bace ba da tuni ya zo gidan nan. To wallahi wannan ma da yake zuwa gidan nan sai na yi sanadin da zai daina zuwa. Ni gani nan da 'ya'ya har guda 5 a ɗaki babu aure, shine ke har kike shirin yin na biyu? Wallahi sai na rusa wannan auren. Yadda 'ya'yana suke zaune ke ma baki isa kin yi ba, a zauna haka a yi biyu babu." Na kalle ta sosai kallon takaicin maganganun da ta faɗa min. Ƙwalla na shirin zubo min, na goge sannan na tashi tsaye na ce, "Mama, ki yi haƙuri da abin da zan ce, amma shi Allah ba a yi masa wayo ko dabara. Idan lokacin aure na ya zo babu wanda ya isa ya hana. Idan Allah har ya yi ni matarsa ce. Sannan yaranki kuma ba ni na hana su aure ba, lokacin su ne bai yi ba. Idan lokacin yin hakan yayi babu makawa sai sun yi." Wata damƙa Hafsa ta kawo wa dogon gashi na, na sanya ƙara sai ga Ammi a kicin ɗin. Ta hasala sosai ta fisge hannun Hafsa daga kaina sannan ta juya ga mama ta ce, "Wallahi kin yi asarar hankalinki da kike tsaye yara suna faɗa kina jin daɗi. Shi dai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi." Ammi ta ce in wuce ɗaki. Ta zauna ta ƙarasa girki. Mama sai ruwan ashar take tamkar ba matar malam ba. Sai ga malam ya shigo gidan. Bai kula ta ba ya tsaya a bakin kicin ɗin sai dai kallo ɗaya ya yi mata ta sha jinin jikinta. Ya ce wa Ammi, "Sannu da aiki matar ƙwarai. Daman ɗazu yayan yaron nan Mubarak ya same ni akan gobe za su kawo sadakin yarinyar nan zuwa wani watan a ɗaura aure saboda akwai abubuwan da zai yi ne kamar ƙarasa ginin gidansa." Ami ta yi wa Allah godiya. Mama kuwa ta gaza ɓoye baƙin cikinta ta buɗe baki za ta yi magana, malam ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, "Yi min shiru ko yanzu ranki ya ɓaci, maganar ƴarki ake, maganar ƴarki."
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka wanda idan har muka ɗauke ta za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.